Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Zai Kumurya ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abinda Ka Shuka kashi na 44. Ya ƙarshe zancen da lakucewa Abul kumatu, shi ko sai bingira masa dariya yake abinsa. Murmushi Anti Zuhura da yayi Sadam suka yi mai sauti. Umaima kuwa sakin baki da hanci ta tana kallon sa cikin tsananin baƙin ciki da takaicin yanda ya dizga ta a gaban matarsa. Ita mamaki ma take ko a ina ya san gashin nata oho. Kallon sa nake nima cikin mamakinsa, kamar ba shi ya yi maganar ba, ya wani waske yana wa Abul wasa. A hankali ya juyo kalle ni. Ya kanne mini ido ɗaya tare da ɗage mini gira. Lumshe ido na ne a hankali saboda salon nasa ya tafi da ni. Mayafin Maryam da ya ɗan zame ya saka hannunsa ya janyo tare da maida mata gashin da ya fito ciki. Numfashi na sauƙi a hankali, still idona na limshe saboda tattausan hannunsa da ya taɓa gefen fuskata. Umaima ta haɗiye wani yawu mai ɗaci da ƙyar duk abin da Mustapha yi wa Maryam akan idanta. Miƙewa ta fu cikin ɓacin rai ta shige ɗakinta, don idan ta ci gaba da zama a falon nan sai zuciyarta ta buga. Suna haɗa ido da Ammi, ta harare shi ta ce, "Ka kyauta, ka ɓata mini ran autana." Murmushi ya mata kawai, bai ce komai ba. Numfashi na jawo na fesar da ƙyar, na buɗe ido na ba tare da na kalli kowa ba. Ba na miƙe na shiga ɗakin Ammin. Na ɗauko kayana kafin na fito har ya ba wa yaya Sadam Abul ya fice. Sallama ne masu nima na bi bayansa, yana zaune a falo idanunsa a lumshe. Na shigo falon baki na ɗauke da sallama ƙasa ƙasa a zuciyarsa ya amsa mata. Bedroom ɗina na wuce garin ganin bai kula ni ba. Da niyyata in je in nuna masa kayan sallar Ammi. Ta shiga bedroom ɗin Umaima tare kayan sallar da niyyata in je nuna masa kayan sallar da Ami ta mani. Bayan fitar su Maryam, Ami ta shiga bedroom ɗin Umaima ta rarrashe ta, Umaima har da kuka nan bakin ciki. Misalin ƙarfe 11 na dare ina kwance akan gado na, ido na a lumshe, amma ba bacci nake ba. Tunanin heartbeat kawai nake yi tunda na shigo ɗakin na kwanta, amma na kasa bacci. Sai juyi nake har light ɗin ɗakin na kashe. A hankali na ji turowar ƙofar ɗakin game da shakar ƙamshinsa. Buɗe ido na ne amma ban motsa ba, zuciyata na ɗan bugawa. Kunna torchlight ɗin wayar sai ya haska kan gadon. Ya san dama zuwa yanzu ta isa ta bacci. Ledar da ya shigo da ita ya ajiye a gaban madubi, sai da ya ɗan yi jim kamar mai nazarin wani abu sannan ya fice. Ajiyar zuciya na sauke, na ƙara maida idona na rufe, ina jin kamar na tashi na bi shi mu kwana tare, amma ba zan iya ba. Duk yanda nake son hakan, dole na jure na haƙura. Washe gari ranar Idi, sallah ƙarama, ranar da kowane musulmi yake farin ciki da fatan zuwanta. Hakan ce ta kasance nima a gurina. Tunda asuba na tashi na yi ayyukana saboda na samu damar zuwa sallar Idi. Kafin ƙarfe 7 na gama shiri na cikin wata dakakkiyar shadda milk color, ta sha ɗinki mai matuƙar kyau. Feshe jikina ne da turaruka masu sanyin ƙamshi. Ledar da na gani tunda na tashi na janyo na shiga dubawa. Takalma ne masu kyau kala biyu da jaka da mayafai da sarƙa da ɗan kunne har da agogo duk a cikin ledar. Murmushi na cikin jin daɗi. Ƙarfe 7:30 na nufi fat ɗin Ammi cikin shiri na tsaf na zuwa masallaci. A can na tarar da yaya Sadam da Anti Zuhura suma cikin shirin su. Gaisawa muka yi cikin fara'a. Ammi bata falon, haka yasa na wuce ɗakinta. Ban san yana ciki ba sai da na shiga na gan shi zaune gefen gadon Amma da waya kare a kunnensa, alamun waya yake. Zama na yi akan kafet ɗin da ke gaban gadon. Bayan mun gaisa da Ami, ina satar kallonsa ta gefen ido. Ya mini kyau sosai fiye da tunanin mai sauraro, saboda shadda ce fara kal a jikinsa, kansa ɗauke da hula wadda ta masa kyau ba kaɗan ba. Kasa ɗauke ido na daga kansa. Maganar Ammi na ji tana cewa, "Nur, ka bata wayar su gaisa da uncle ɗin naka mana. Kullum yana tambaya ta ita amma ba su taɓa gaisawa ba."
Gyaɗa mata kai Mustapha ya sannan ya miƙa wa Maryam wayar. Tashi ne a hankali na je na karɓi wayar ina kallon sa, shi ma kallon nawa yake yi, sai idanunmu suka sarƙe cikin na juna. Rintse nawa idon nai da sauri saboda yanda na ji bugun zuciyata ya sauya. Kara wayar na yi a kunne na tare da faɗin "Assalamu alaikum." Cikin murya mai cike da natsuwa na ji an ce, "Wa alaikis salam. Ina kwana?" Na furta hakan bugun zuciyata na ƙaruwa. "Lafiya ƙalau, Maryama." Yanda na ya faɗi sunan nawa sai na ji wani iri a zuciyata da na kasa tantance menene. Numfashi na jawo na fesar da ƙyar na ce, "Da fatan an yi sallah lafiya." Mun gaisa da shi sosai, ya min addu'o'i da fatan nasara a rayuwata. Godiya ne masa na miƙa ma yaya wayar. Bayan mun gama wayar, Mustapha ya dubi Ami ya ce ya zo, ya ce zai zo cikin watan nan insha Allahu. Da alamun mamaki akan fuska Ami ta ce, "Da kuma ya ce mini ba zai samu zuwa ba saboda ayyuka sun sha masa kai, sai dai wani watan. Haka dai ya ce min yanzu." Mustapha ya faɗi haka yana miƙewa da niyyar fita. "To, Allah ya kai mu lafiya." Gaba ɗayan mu gidan muka ɗunguma zuwa masallaci. Ni da Ami da Umaima muka hau motar yaya. Anti Zura da Mama Aisha da mijinta suka hau motar yaya Saddam. Anti an yi sallah Idi lafiya, an tashi lafiya, sai dai fatan Allah ya maimaita mana. Bayan an tashi, Anti Zura ta yi mana pictures a wayarta, sannan muka dawo gida aka ci gaba da hidimar sallah. A garin Kaduna kuwa, anti ce ta fito cikin shirinta na zuwa masallaci, ɗakin da Suhaila da Aliya suke ta nufa domin ta kira su, ganin sun ki fitowa. Da sallama ta shiga, amma saboda cacar bakin da suke yi ba su ji ta ba. Tsayawa kawai anti ta tana kallon Aliyan da ke magana cikin tsiwa. "Wallahi ni dai na gaji da ƙazantar nan taki gaskiya, amma ko me zaki faɗa sai dai ki faɗa ni." Tsawa anti ta daka mata da faɗin, "Aliya, menene haka? Wane shashanci ne wannan kuma?" Cikin ɓacin rai Aliyan ta ce, "Anti, kullum fa ba ta ɗauke ko tsinke a ɗakin nan, amma bana magana haka zan gyara, amma baya jimawa ta ƙara ɓatawa. Yau ma ina tashi na gyara shi, amma na ga fitowarta daga wanka har ta fara ɓatawa. Danna mata wata arara. Dan na mata magana ta fara zagina wai zan mata rashin kunya. To ko dan na ga gidanmu ne ta zo." Rai a haɗe anti ta ce mata, "Shine don baki da kunya zaki faɗa mata haka? Sa'ar ki ce kuma don bata gyara ɗaki ba sai ya zama abun magana? Ba kya ganin bata da lafiya ne?" Aliya za ta yi magana antin ta katse ta da sauri. "Ba na son na ƙara jin bakinki a nan, zo ki fice ki kira mini abban ku mu wuce. Kan mu makara." Aliya kamar za ta yi kuka don takaici ta fice daga ɗakin. Fuska babu walwala anti ta dubi Suhaila da ke cika tana batsewa, ganin bata da alamun shirya ta ce, "Ke ba za ki yi masallacin ba ne?" Suhaila na yamutsa fuska ta ce, "Ba na jin daɗin jikina, ba zan iya zuwa ba." Wani kallo anti ta mata mai kama da na tuhuma, har sai da Suhaila ɗin ta tsargu sannan ta fita ba tare da ta ce mata komai ba. Suna tafiya a mota Ammi ta dubi Aliya cikin ƙasa-ƙasa da murya don kar abban da ke gaba ya ji ta ce mata, "Ki daina kula Suhaila, kuna hayaniya, 'yar uwarki ce fa Aliya, kuma gaba take da ke." Aliya kamar za ta yi kuka ta ce, "Anti, ita ce fa." Cikin lallami antin ta katse ta da faɗin, "Ki yi haƙuri da duk abin da za ta yi miki, ki daina kula ta, kin ji 'yar albarka ta?" Gyaɗa kai Aliyan ta yi tana turo baki gaba. Bayan sun dawo daga masallacin sun ci abinci, Ammi ta nufi ɗakin da Suhaila take. Suhaila tana kwance tana aikin kallon hoton Mustapha da ya zame mata jiki. Anti ta shigo ɗakin. Zama anti ta yi akan gadon tana duban Suhaila, duban da bata san ma ta shigo ba. Tana can tana tunanin Mustapha ta ce, "Suhailat." Firgigi Suhaila ta ɗago ta kalli antin, amma ta gaza cewa komai. Anti bata damu da yanayin da take ciki ba. Ta ce, "Me yake damun ki ne? Wai na ga baki da walwala ne." Idan ta ne ya kawo ruwa, cikin raunin murya ta ce, "Ina son ganin yaya, na yi kewarsa." Anti na tsare ta da ido ta ce, "Bayan wannan fa?" Tana kau da kai daga kallon antin ta ce, "Nothing." Fuska babu walwala antin ta ce, "Suhaila, kina ɓoye min kina da ciki ko?" Ras gaban Suhaila ya yanke ya faɗi, duk tsagerancinta sai da ta girgiza da jin anti ta gane tana da ciki. Tashi zaune ta cikin ruɗu ta ce, "Anti, ciki kuma?" Hararanta antin ta tana ƙara haɗa rai ta ce, Kar ki ƙara yunƙurin ɓoye mini. Tun kafin ki zo duniya nake ganin mata masu ciki kuma nake gane su. Tun kafin azumi na gane ciki gare ki ta alamomi masu yawa da suka nuna, musamman yanzu da cikin naki ya fara fitowa. Anti ta ƙara ce zancen tana kallon cikin Suhaila da ya fara ɗagowa ɗan wata 4 da kwanaki. Suhaila kasa magana ta yi, sai kuka ta fashe da shi. Tausayinta ne ya kama anti, duk da Abu yana tadda hali, amma Suhailat momi ce ta cuce ta da bata tarbiyya ta gari ba. Lokacin da anti ta gane Suhaila tana da ciki, ba ƙaramin damuwa da ɗimuwa da damuwa ta shiga ba. ‘Yar ɗan uwanta guda ɗaya jal da ya mutu ya bari ita ce da wannan abin kunyar. Ta san ba ƙaramin tashin hankali Daddy zai shiga ba idan ya ji wannan zancen, shi yasa har yau ta kasa sanar masa. Mun ci gaba da shagulgulan sallah cikin kwanciyar hankali, mun jajje unguwa da Ammi, mun je gidan su Anti Zuhura, har dangin su mama duk mun zazzagaya. Yau 5 ga sallah, tun asubar fari Momi ta sauka a garin Kano. Tun kafin azumi suka baro garin Nijar. Binta ta dawo Najeriya yayin da Momi ta wuce ƙasar da suka zauna a can baya, ta yi azuminta a can. A cewarta ba za ta iya azumi a Nijeriya ba, rana ta yi yawa. Sai washe garin sallah ta dawo Najeriya, ta sauka a garin Abuja, gidan wata ƙawarta matar wani ɗan majalisa. Sai yau kuma ta yi asibanci ta biyo jirgin ƙarfe 6 na safe zuwa Kano. Ba ta son a san da dawowarta har sai ta gama gudanar da ƙudurinta akan Daddy da Mustapha har ma da Maryam. Shi yasa ta dako sammako don kar ma wani da ɗaya daga da ya santa ya ganta. Tana sauka a filin jirgi ta saki wani murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Zuciyarta fari ƙal, tana jin kamar burinta ya gama cika. Direban ta da ta kira tun daren jiya ta sanar masa zuwan nata yana gurin yana jiranta. Jan trolley ɗinta ta yi ta nufi inda ta hango motar tasa. Da sauri ya fito daga motar, shi ma ya karɓi trolley hannunta yana jera mata sannu da zuwa cikin girmamawa. A ƙasaitance ta amsa masa. Bude mata gidan baya ta shiga, shi ma ya zagaya ya shiga driver seat bayan ya saka trolley nata a boot. Gidanta da ke Lamido Crescent ta ce ya kai ta. Cikin mintuna 20 suka ƙarasa gidan, kasancewar hanyar babu go-slow tun da safiya ce. Har cikin falo direban ya kai mata kayanta. Momi da ke tsaye tana karewa falon cikin tsananin mamaki, ko sauraron sallamar da yake mata bata yi ba, ganin falon duk yayi ƙura. Ɗakin da Suhaila ta zauna ta nufa tana kwaɗa mata kira, amma ta ji shiru. Mamaki ne ya ƙara kama ta, ta shiga dube-duben gidan tana kwala kiran sunan Suhaila ɗin, amma ta ji tsit. Hankalinta ne ya fara tashi. Cikin sauri ta fito ta tafi ɗakin mai gadi ta kwala masa kira. Mai gadi da ke ƙoƙarin komawa baccin da zuwan Momi ya katse masa ya fito da sauri daga ɗakin sa. A ruɗe Momi ta ce, "Inuwa, ina yarinyar da na bari a gidan nan?" Mai gadi na kallon Momi da mamaki ya ce, "Wace fa?" "Yarinya ta dai da na bari budurwa, kafin na tafi na ce maka karka barta ta fita ko da leƙe ne." Mai gadi ya ce, To, na gane, ai wata mata ce ta zo suka tafi tare da ita." A gigice Momi ta ce, "What? Wace matar?" Mai gadi da ya fara ɗan firgita ya ce, "Ban santa ba, Hajiya." Cikin tsawa Momi ta ce, "Baka santa ba, shine ka bari ta fitar min da yarinya saboda baka san me kake ba, baka san aikin ka ba?" Masifa Momi ta masa sosai kamar za ta cinye shi ɗanyi, shi kuma yana ta aikin bata haƙuri. Bata saurare shi ba ta wuce ciki fu bayan ta tabbatar masa da duk abin da ya samu yarinyar ta sai ta hukunta shi. Tana shiga falo ta buɗe handbag ɗinta ta ɗauko wayarta. Jikinta na tsima ta dialing number Suhaila. Suhaila na kwance tana baccinta. Wayarta ta fara vibrate. Har kiran ya katse bata ɗaga ba, sai da Momi ne ta mata kira three miss call. Sannan ta tashi da ƙyar ta janyo wayar tana jan tsakin katse mata baccinta da aka yi. Ba tare da ta duba wa ke kiran natan ba ta ɗaga wayar tare da karawa a kunnenta. "Suhailat," Momi ta faɗa da ƙarfi. Zumbur Suhaila ta tashi zaune tare da cire wayar daga kunnenta ta duba wanda ya kira ta. Sweet Mom ta gani. Sweet Mom ta gani. "Suhailat, ba kya ji na ne?" Momi ta ƙara faɗa cikin damuwa. Suhaila ta ce, "Momi, sai yau kika tuna da ni?" Cikin faɗa Momi ta ce, "Ni ba wannan ba Suhaila, wace mata ce ta zo ta ɗauke ki har gidana?" Anti ce ta bata amsa. "What? Wace antin?" Momi ta tambaye ta cikin ƙaraji.
Antin Kaduna mana, kina nufin Saudat?" "Eh, ita." Momi tana kankance ido cikin bala'i kamar Suhaila na ganin ta, ta ce, "Wa ya faɗa mata inda kike?" Suhaila da ta fara gajiya da faɗan Momi ta ce, "Ni na faɗa mata." Momi ta ce, "Akan me to? Ba na yi warning ɗinki ba kafin na tafi? Kuma ina matar da na bar ku tare a gidan?" Suhaila ta ce, "Kira na ta yi a waya, shi da na faɗa mata. Ita kuma matar a ranar da muka taho ta sallame ta ta tafi." Masifa Momi ta shiga yi wa Suhaila kamar taɓaɓɓiya akan bin anti da ta yi. A ƙarshe ta ce mata kuma ta shirya kayanta, za ta turo a ɗauke ta a yau ɗin nan. Suhaila ta amsa mata, sannan Momi ta kashe wayar. Babu ɓata lokaci Suhaila ta tashi ta hau haɗa kayanta. Dama zaman gidan antin nan duk a takure take jin ta. Aliya ba ta ɗakin, tana kicin suna haɗa breakfast don yau za su je Jos su kai wa su Maryam ziyara. Anti ce ta shigo ɗakin ganin ko Suhaila ta tashi, ganin yadda Suhaila ɗin take ta haɗa kayan, sai anti ta yi turus. Ta tsaya turus tana kallon ta kawai. Can ta nisa ta ce, "Kayan me kike haɗawa haka, Suhaila? Bata ba fa daɗewa za mu yi ba a Jos ɗin. Jibi insha Allahu za mu dawo." Suhaila tana haɗa kayan yarin ɗinta ta ce, "Anti, ni fa Kano zan koma." Anti na mata wani kallo ta ce, "A kan me?" Shiru Suhaila ta yi don ba ta san me za ta ce wa antin ba. Babu wasa a fuskar anti ko kaɗan ta ce, Ni haɗa kayan da zaki buƙata na kwana 2 kamar yadda na ce miki jiya, ki kuma shirya, kar ki ɓata mana lokacin." Tana gama faɗar haka ta juya ta fice. Suhaila ta bi bayanta da kallo, ranta babu daɗi. Ta rasa wa za ta bi maganarsa. Momi ce ko antin? Zama ta yi kawai a bakin gadon ta rabka tagumi. Ta san halin anti sarai, tun tana yarinya anti na da haƙuri amma ba ta ɗaukar raini ko wani misbehave. Momi kuma yanzu ta koyi mata masifa, amma duk da haka ta fi tsoron anti akan Momi, kuma ba za ta bijirewa antin ba don ta san ita kaɗai ce za ta sa Mustapha ya yarda ya aure ta. Don haka dole ta dinga bin umarnin nata ba don taso ba. Ta tashi ta ƙara haɗa kaya kamar yadda anti ta ce mata. Ƙarfe 9 suka fito cikin shirin su tsaf, suka yi wa masu aiki sallama da abban su Aliya. Direban anti ya ɗauke su zuwa Jos. Suna fara tafiya Momi ta kira Suhaila, sai da ta saci kallon anti sannan ta ɗaga, amma ta kasa magana. Momi ta ce, "Daughter, gashi nan na turo za a zo a ɗauke ki." Ƙasa ƙasa Suhaila ta ce, "Momi, ba ma Kaduna fa." A harzike Momi ta ce, "Kuma kuna ina?" "Mun je wani gida da su anti a Jos, amma yanzu muna hanyar dawowa, idan muka dawo sai na kira ki." Tsaki Momi ta ja ta ce, "To sai kun dawo ɗan, karfa ki faɗa mata na dawo garin nan don ba na so kowa ya sani." "To Momi, ba zan faɗa ba." Har Momi za ta katse wayar ta tuna ta ce, "Da fatan dai baki faɗa mata magana cikin nan ba." Sata kallon antin Suhaila ta ce, "Eh." Daga haka suka yi sallama. Yau ina cikin farin ciki wanda kallo ɗaya za ka yi mini ka gano hakan saboda zuwan su anti. Tun jiya muka fara haɗa musu delicious, yau ma muna yin sallah asuba muka fara. Sai wajen ƙarfe 12 muka gama komai. Faɗinmu na koma na ɗan kwanta akan gado da nufin na ɗan huta, ban san sadda bacci ya ɗauke ni ba. Su anti sun iso lafiya inda aka musu masauki a faɗin Ammi. Su mama da su Ammi sai maraba da zuwa suke masu. Aliya kam baza ido take ta ga ta inda za ta ga Maryam ɗin ta ɓillo. Suhaila kam kallon su kawai take da mamaki. Ta san dai waɗannan ba 'yan uwan daɗi ba ne, sai dai ko 'yan uwan baban su Aliya ne. Amma duk inda Ammi ta yi sai binta take da ido. Bayan sun gama gaisawa an kawo musu ruwa sun sha. Anti ta ce, "Ina Maryam ne da Muhammadu?" Ami ta ce, "Bari na kira sa naji." Ta ƙara zancen tana latsa wayar ta ta yi dialing number Mustapha. Mustapha yana kwance a ɗakinsa akan gado, kiran Ammi ya shigo wayar tata. Ɗauka yayi ya ɗaga. Ammi ta sanar masa su anti sun iso, su zo shi da Maryam. Miƙewa yayi da hanzari ya fito ya nufi ɗakin Maryam ɗin. Fitowa ta daga wanka kenan ina shiryawa na ji ana knocking. Da sauri na yi na ƙarasa shirin nawa, sannan na buɗe ƙofar. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kansa kamar baya son yin magana ya ce, "Su anti sun ƙaraso." Ban damu da yanda ya min magana ba don na ga kwana 2 miskilancin nasa ya motsa. Faɗaɗa fara'ata ne cikin jin daɗi na ɗauko mayafina na bi bayansa, suna ta shan hirarsu. Ya yi sallama ya shiga falon. Da sauri Suhaila ta miƙe tsaye jin muryarsa da kuma ganinsa da ta yi unexpected. Da ƙarfi ta ce, "Yaya?"
Cikin tsananin mamaki da farin ciki tana waro idanunta waje, domin bata taɓa tsammanin ganinsa a wannan lokacin ba, a kuma nan garin ba. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa ba tare da ya ce mata ƙala ba. Suhaila babu jira ko tunanin komai ta taho da gudu ta faɗa jikinsa ta rungume shi tana murmushi cikin tsananin murnar ganinsa. Daidai lokacin Maryam ta ƙaraso falon, tsayawa ne cak cikin matsananciyar faɗuwar gaba. Daidai lokacin Maryam ta ƙaraso falon, tsayawa ne cak cikin matsananciyar faɗuwar gaba. Muryar Anty Suhaila ce ta tabbatar mini da ita ce, inda take cewa, "Yaya, I miss you so much." Kallonsa kawai nake yi na ga yanayin reaction ɗin da zai yi. Ina ƙoƙarin fisgo numfashi na ganin yana ƙoƙarin ɗauke mini. Wani irin kishi na ji a cikin raina ganin wata mace kwance a ƙirjin mijina. Ban sanya aka yi ba, kawai gani na juya na fice daga falon ina haɗiye hanya. Cire Suhailat ya yi daga jikinsa ba tare da ya ce mata komai ba, yana yamutsa fuskarsa kamar ya ga kashi shi ma, ya juya ya bi bayan Maryam ɗin. Suhailat da bata ma lura da zuwan Maryam ba, balle ta san ita ya bi ta taho ita ma. Ita ya bi ta taho ita ma za ta bi shi. Tsawar da anti ta mata ce yasa ta tsayawa za ta yi magana, Ammi ta ɗaga mata hannu. Fuskar ta a haɗe ta ce, "Dawo ki zauna." Suhaila kamar za ta yi kuka ta dawo ta zauna tana leƙen ƙofa. Umaima kallon Suhaila take cikin kishi, yanda ta yi ya tabbatar mata da ita ma son Mustapha take. Faɗinmu na nufa na faɗa kan kujera ina sakin kuka, wani irin zafi da ɗaci nake ji a cikin zuciyata. Duk murna da farin cikin zuwan su anti da nake ya gushe. Ban ma san haka nake da kishi ba sai yau. Ido na ya rufe, gani nake yayan shi ma ya rungume Suhailat ɗin. Kifa kaina ne a hannun kujera ina sakin kuka mara sauti da na tuno yadda Suhaila ta kwanta a ƙirjinsa. Ya yi 3 minutes a tsaye yana kallon Maryam da bata san yana tsayen ba. A hankali ya tsuguna, zuciyarsa babu daɗi ganin tana kuka, ya ɗago ta tare da jawo ta a hankali ta faɗa jikinsa. Riƙe sanai sosai ina ƙara volume ɗin kukana. Tare da sakin ajiyar zuciya, lumshe idon saye, zuciyarsa na buga jin ta a jikinsa. A hankali ya sa tattausan hannunsa ya ɗago fuskarta. Narkakkun idanunsa ya zuba a cikin nata idon da ke cike da hawaye. Ɗif na haɗiye kukan nawa ina kallon sa nima, duk yanda na so na ɗauke idona daga cikin nasa amma na kasa. Kallon cikin ido muke wa juna sosai, bugun zuciyata yake ƙara ninkuwa. Ganin bashi da niyyar daina kallo na, na runtse idona. Wani abu na ji yana yawo a jikina a sanadiyar wannan kallon nasa da na kasa gane masa. Mustapha kallon Maryam yake without control ba tare da ya sani ba, komai ya kwance masa daga kwanyarsa. Fuskarta ya matso dab da tasa har suna jin wucin numfashin juna. Tare da bugun zuciyoyinsu, hawaye ne suka ci gaba da shatata daga idona. Ga tsoro da fargaba da na ji sun lulluɓe ni saboda bai taɓa min irin haka ba tunda muke da shi. Ba mu taɓa kusanci mai taɓa zuciyoyi irin wannan ba. Duk da idona a rufe yake, amma na san bai ɗauke idonsa daga kaina ba saboda yanda nake jin wani abu kamar tsinkewar jini a jikina. Limshe idonsa ya yi tare da fesar da numfashi cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. A hankali yake ƙara kusanto da fuskokinsu. Bakinsa ya ɗora akan labban Maryam ba tare da ya shirya hakan ba. Zabura ne cikin tsananin tsorata na fara kokawa da numfashina da ke ƙoƙarin ɗauke mini saboda ɗimuwa. Saboda damuwa, kuka na saki ina ƙoƙarin raba jikina da nasa. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi yana ƙara manne ta da jikinsa. Karon farko a rayuwarsa ya fara sucking lips ɗinta cikin tsananin zaƙuwa. To, masu sauraro, duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.